Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Rabbul Izzati, ni mai girma gwamna ya ce ya yarda da ni. Ina ɗaya daga wallahi ya ce ni ina ɗaya daga cikin ingantattu, nagartattu.
Ba ka cikin munafukai masu
Wannan abun mu gode wa Allah ne. Ni ma a cikin kwamishinoni ai na san guda bakwai munafukan, a cikin advisor na san 17, a cikin ciyamomi na san 25 wanda suke munafunci, suke ɗaukar zancen mu suke kaiwa da yawa. Ba na so in kama suna ne, yanzu ma an ka amince mun sai in kama suna.
Wai na gode, kun gamsu abin da gwamna ya faɗa kenan?
A don ba mu gamsu ba za mu zo muna gaya maka ne? Ai shi Abdul Jabbar, in ka ce baya taimako, to ga taimakon Abdul Jabbar a kanka. Adamu na ta alhamdulillah. Abdul Jabbar ya bani kuɗi na baka, Abdul Jabbar ya bani shinkafa na baka, ya sake bani kuɗi na sake baka. Yanzu saboda wani munafiki ɗan ƙasa ta Allah ce, ka je Abdul Jabbar shi yasa aka kama shi. Ina son amfani da wannan dama in gode wa Allah, gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, bisa haƙuri da munafince munafincen da muke zargin su kuma Aminu Abdulsalam suna yi. Sun yi duk abin da za su yi na raba tsakanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf. Ita da kulli bata kare ba, daman kini bibin dan ya samu takara ce, takara kuma da yadda Allah ko da yi ba za ta je ba. A inda ka tsaya a mazaɓarka, a akwatinka, a nan za a fara ka da kai da kana an gama da kai da ikon Allah. Amma ka zo kana faɗar zance lokacin da kace ana yin sara suka, me yasa lokacin da kake kan kujerar baka faɗa ba? Lokacin da kace kake magana yan bandit, me yasa lokacin da kake kan kujerar baka faɗa ba? Saboda kini bibi. Me yasa lokacin da aka ɗauki hakkin kansuloli aka biya su baka ce Rabiu Kwankwaso ya ce ka a biya ba, ko kai ka ce ka a biya, kun yi kun yi da gwamna ka a biya? Yaya hakkin al'ummar jihar Kano an ɗauka an biya su, ka ce kun yi kun yi kar a biya saboda ba a ba wasu ba? Wannan hakki ne, wa'annan kuma ihsani ne. Kuma gwamnan ya daina ihsanin ne? Kai ma ai ba a daina maka ihsanin ba, ana maka ihsanin, ana taimaka maka. Amma saboda tsabar kini bibi ku ba za ku bar gwamnati ta zauna lafiya ba. To a wannan lokacin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya zauna lafiya, kamar inda mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo ƙarshen siyasar Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Muhammadu Abubakar Rimi ya ƙi yadda da cewa zamani ya zo, Allah ya kawo Rabiu Musa Kwankwaso, ya ƙi yadda, yau ice kaza, gobe ice kaza, sai da ya shafe tarihin siyasar Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya sa yana aljanna. Yanzu shi Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙi yadda da cewa zamani ya zo, Allah ya arawa Abba Kabiru Yusuf, ya ƙi yadda, shi ma sai waccan irin abin da ya samu Muhammadu Abubakar Rimi shi ma ya same shi, sannan hankalinsa zai kwanta.
Na gwamnan nan Ya ce bai yarda da kuma kaso 15 na masu ba shi shawara.
Kuma gashi so musu man hauka zub da yau. Aini ya ce ya yarda da Billahi Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Rabbul Izzati, ni mai girma gwamna ya ce ya yarda da ni.
Ya ce tsibiri ne da munafunci kawai ake ta yi.
Ina ɗaya daga wallahi ya ce ni ina ɗaya daga cikin ingantattu, nagartattu, wanda ya yarda yan kishin ƙasa ne, wanda ya yarda duk wani shakiyi ko wani fitsararre ko wani mara mutunci da zai gaya masa magana, ya yarda da cewa Atilare tana nan ta tsaya, kawai jira take ta ji wani fitsararre ya yi magana a sakan wutar siyasa.
Ba ka cikin munafukai masu
Wannan abun mu gode wa Allah ne. Ni ma a cikin kwamishinoni ai na san guda bakwai munafukan, a cikin advisor na san 17, a cikin ciyamomi na san 25 wanda suke munafunci, suke ɗaukar zancen mu suke kaiwa da yawa. Ba na so in kama suna ne, yanzu ma an ka amince mun sai in kama suna.
Wai na gode, kun gamsu abin da gwamna ya faɗa kenan?
A don ba mu gamsu ba za mu zo muna gaya maka ne? Ai abubuwa na gaskiya mu muna faɗa. Yanzu Abdul Jabbar Umar Garko, ɗan kishin ƙasa wanda ya yadda a taimaki tsari, kaji wa'annan munafukan 'yan ƙasa ta Allah ce sun zo sun turo yaro yana cewa wai Abdul Jabbar ya kamata a cire shi. To an cire shi kaza a kawo. Ai shi Abdul Jabbar, in ka ce baya taimako, to ga taimakon Abdul Jabbar a kanka. Adamu na ta alhamdulillah. Abdul Jabbar ya bani kuɗi na baka, Abdul Jabbar ya bani shinkafa na baka, ya sake bani kuɗi na sake baka. Yanzu saboda wani munafiki ɗan ƙasa ta Allah ce, ka je Abdul Jabbar shi yasa aka kama shi. Ai ba shi ba laifin Abdul Jabbar bane, ya yi wa'azi ya ce a daina ƙasa ta Allah ce, a daina satar fulotan mutane, a daina cin amanar mutane. Aka iya da aka ce shekara 30 ana cikin land. Alan me kake yi? Alan menene aikin ka? Alan tsaya ka ji. Abdul Jabbarin nan ba shi ya ziga mai girma Alhaji Ɗayyabu Galadima Gado da masu kai ka inda ya kai ka aka karɓo masa haƙƙinsa ba. Na rantse maka da Allah, ni na ziga Alhaji Ɗayyabu Galadima Gado da masu e karɓa haƙƙinsa, kuma na ziga shi, na yi sa'a ne nasara, ya karɓa haƙƙinsa.
Ziga kuma na goda.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ziga shi ne, saboda wannan 'yan ƙasa ta Allah ne macuta, damfara, maha'inta.
Sun zo suna nema sai sun ɓata wa Abdul Jabbar suna.
Ya an ce an cika da yaƙi na guda. Ga shi nan ana ta rabon kuɗi, ɗan midiya, kowa ya dace ana son barka.
Me ce? Wayo Allah, da Allah ka tsaya, da Allah ka tsaya.
An ce wai an cinye ka da yaƙi.
Na ce maka da Allah ka tsaya, da Allah.
Kayan aikin ka sun ƙare.
Wayo Allah na, wayo Allah, bana bada 10,000 idan lokacin ihsani yayi. Idan na karɓo 100,000 ce, 200,000, 500,000, kowa ya ci yankana. Ko me za kai koyi kai da mu? Muna fara, mu ba alfahari muke ba, ba cewa muka yi sai mun yi ba, amma a wa'annan munafukan maciya amana wa'anda muke taimaka suke ganin cewa mu ba taimakon su muka yi ba, to mun ba su dama su je, mu kuma muna nan.
To yanzu kun yadda zamani ne kenan kuma.
Za mu yi rabon, tsaya ka ji me ya zamani.
Gashi an zo an yi, an ce ku
Allah shi ne, tsaya ka ji da Allah.
To
Ai abin da nake gaya ma, ka jira.
Eh.
Ga rabon fulotai nan.
Za ka yi.
Ga wasu ƙarin baburan nan da ake cewa ƙarya ne, an sake bani. Ba ma gwamna ba, akwai shugabanni ma da suka ƙara bani babura kwanan nan ba da daɗewa ba zan ƙara raba wanda suke son gwamna, wanda suke ƙaunar gwamna, ba waɗanda suke laɓewa suke sata filaye suke turo 'yan kayi nayi kuma su zagi gwamnatin, su zagi waɗanda suke taimakon gwamnatin. Akwai irin Abdul Jabbar ne ya ba da kuɗi, ya ba da shinkafa, ya ba da aikin hajji, ya taimaka wa al'umma. Yanzu amma saboda raini da wulakanci a ce wannan ɗan ƙasa ta Allah ce ya je ya turo ana zagin shi, a yabe shi, a zagi mai girma Abdul Jabbar. Mai Abdul Jabbar ya maka? Wani laifi ya maka? Zumunci, mutunci, karamci, duk da ba a gode masa ba sai an masa bita da kulli. A ce wai a Kano ta Kudu ko Kano ta ina ne Abdul Jabbar bai yi taimako ba? Yayi a Kano ta Arewa, yayi a Kano ta Tsakiya, yayi ma a Albasu. Shi Abdul wannan din Adamu na ta'ala, alhamdulillah, na rantse maka da Rabbul Izzati, Abdul Jabbar ya bani kuɗi na bashi, ya bani shinkafa na bashi, ya sake bani kuɗi na ƙara bashi. Abin da ya hana shi Abdul wannan din Adamu na ta'ala ci gaba, ba a harkar midiyan muka same su ba, kawai hassada ce da ta cinye masa imani. Yanzu an ɗauki babur an bawa Abubakar Abdullahi Kana Baro, zuwa ya rinka tsine Kana Baro, wai an bashi babur, wai Kana Baro wai shigowaye. In shigowaye bai fika inganci ba, bai fika nagarta ba. Mutumin da baya hassada, baya cin amana, ba a haɗa baki da shi a zo a zagi gwamnati.